Aisha is stronger than her brother.
Gashi nan yana biyawa dalla-dalla, ita kuma tana bin shi.
Dan uwanta ƙarfi.
Haka ɗaya bayan ɗaya kowa zai zo ya biya nasa karatun, shi kuma yana sauraro yana gyarawa har sai kowa ya gama. Kullum kuma hidimar kenan.
Above the law. Whatever. Sunana Lawan Ali Mai Taya, a kuma Gombe na yi makaranta. 1969 na gama firamare. Mun je kuma makarantar horar da malamai, shekara 5 aka ƙara. To tun daga nan da na fito na ɗan koyar kaɗan, sai sha'anin siyasa ya bullo, kuma Allah ya sa ba mu samu nasara ba. To tun daga nan da na dawo nan gida, sai na zo na sami yaranmu akwai ƙarancin ilimi a gare su da kuma koyarwa. Dalilin da ya sa sai na soma koyarwa 'ya'yanmu, 'ya'yana da 'ya'yan ƙanena da sauran maƙwabta. In sun zo sun haɗu, ba na koran kowa, kuma ban sa kuɗi ba. Yara na har suka gama suka tafi, sai iyayen yara suka ci gaba da turo 'ya'yayensu har zuwa lamarin da muke ciki yanzu.
A irin yadda ake kuka cewa karatu mai inganci ya yi karanci koko ya yi tsada a Najeriya a yau, musamman ga marasa ƙarfi, sai ga wannan bawan Allah ya tara yara ƙofar gidansa da ke unguwar Idi Mai Barkono kusa da kasuwar New Market a Jos, da niyyar sai ya ba su ilimi mai inganci kyauta.
Yaro in dai bakinsa ya buɗe zai iya kiran harafi, ko yarinya za ta iya kiran harafi. Wani ma hannunsa zan kama, na zana masa bai iya ba, zan kama hannunsa ne yi, sai mun dinga yi har sai hannunsa ya zauna da izinin Allah. Wasu kuma manya ne ga su sun gama, amma kuma they cannot read, they cannot write. Amma a cikin yadda ikon Allah muna yi, muna yi, haka ga yaro ya tashi ko yarinya ta tashi ta samu.
Mutan unguwa kuwa suna yabawa.
Babu abin da ya fi ilimi muhimmanci, da ilimin nan ne ake samun kowane matsayi. To kuma shi ya jajirce akan wannan. Saboda haka mu a kullum gaskiya addu'a muke masa, Allah ya ƙarfafa gwiwarsa ya ci gaba da wannan abubuwa da yake.
Kullum in na taso na zo wucewa nan gurin, zan gan shi ya tara yara akalla sun kai 50 ko 30 ko sama da haka. Za ga duk sun kewaye shi yana koya masa karatu, kuma yaran da suke zuwa suna amfana sosai.
Ban taɓa nuna cewa iyaye ina son su taimaka mu ba. Da na nuna daman ga matsalar da ake ciki, wani bai da kuɗin, wani littafin ma ni nake siya wa yaro ko yarinya, wallahi tallahi. Amma muna da buƙatar textbook da muke koyarwa a kai, ba mu da shi, ko ni ma ba ƙarfi ne da ni ba.
Wato komai rashin daɗin yanayin rayuwa, musamman halin da ilimi ya shiga a yau a Najeriya, ganin irin su Malam Lawal ba ƙaramin abin faranta rai ba ne.
Na ƙaru sosai a wajen shi. Da da na zo ban iya reading sosai ba, amma yanzu alhamdulillah na iya.
Da ban iya maths ba gaskiya, amma da na fara zuwa yana koya na iya maths. Yanzu maths in ya bani zan yi, kuma ba tare da na ɓaci da ko ina ba. Zan kawo mishi zai duba ya gani, har ta kai ma ni ina koya ma wasu wanda ba su iya ba.
Kamar yadda masu magana kan ce ne, na Allah ba su karewa. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.